'Yan ta'adda bace ko ba ma tsayawa kowane ɗan ta'adda ko ba ma ta'addanci. Da haka ƙungiyar mu ta makiyaya ne masu yin sana'a cikin lumana da kwanciyar hankali. Zargin da ake faɗa cewa aka yi za a dakatar da membobinmu daga taka ƙasar Amerika, za a kuma soke account ɗin wajen ajiyar kuɗi na membobinmu. To duk wannan ba ma shine ya dame mu ba. Abin da ya dame mu, ai kafin a kai ga haka, ai sai an tabbatar mu masu laifi ne. To mu a tabbatar mu masu laifi ne din ma samu a cikin jerin masu laifi din shine ya dame mu, ba wai wannan hukuncin da aka tanada mana ma shine ya dame mu, don mu mun san ba za mu kai ga wannan hukuncin ba, tunda ba mu da wannan laifin da za mu kai ga wannan hukunci. Amma yanzu kaka ba mana laifi da aka yi, mu yanzu shine abin da ya dame mu, muke so mu magance shi. Ko memban mu ne muka same shi da laifi na keta doka, ba ma yarda da shi, muna soke membership na ƙungiya a gurinsa. To balle su maganar ta'addanci da sauransu, wannan nesa da ƙungiyar mu, wannan ba ma ciki. Alhamdulillah, na farko dai mun yi rubutu mun mika wa ita ofishin jakadan Amerika da ke nan Najeriya, wato ofishin ambassador kenan, don a mika shi ga majalisar koli ta Amerika wanda take zargin mu kuma ta samu a cikin jerin wanda za a samu su takunkumi. Mun yi rubutu muka nuna masu ba mu ga dalilin da yasa za a yi haka ba. Mun yi bayanai cikakku wanda muka nuna cewa ƙungiyar mu ba ta laifi ta ko ba mai laifi ba ne, dan muna hurɗa da hukumomi na Najeriya na tsaro, ko muna hurɗa da ma hukumomi na Amerika da ita USAID kanta. Mun yi harkoki da yawa da ita, in ba su sani ba su sani. Kwarai da gaske kuwa, idan buƙata ya taso dole dole za mu tafi. Na farko dai yanzu mun mika takardu, kuma idan buƙata ya kama dole mu je, dole mu je mu tabbatar da gaskiyar mu. Idan ba mu da laifi, to tsoron wa za mu je? Babu abin tsoro ai. Dole mu je mu tabbatar da gaskiyar mu da hujjoji da saido, mu yi kuma ƙoƙarin a cire mu a cikin jerin wayannan zarge-zarge da sauransu. Ba mu da wani saida a cikin wani kundi ko wani takarda na gwamnatin Najeriya wanda ya taba danganta mu da laifi, ko ya taba danganta mu da ta'addanci, ko ya taba danganta mu da wani mummunan al'amari. Inda gwamnatin Najeriya ta tabbatar da haka, ai da zai kai ga a soke ma rajistar mu ta zama ƙungiya. Ba yi haka ba. Saboda haka ba ma cikin wannan jerin, kuma muna kalubalantar kowaye ya tabbatar mana inda wata hukuma a gwamnatin tarayyar Najeriya wanda muke karkashinta wanda ta tabbatar da mu masu laifi ne, ta yi mana hukunci akan laifin da muka aikata. Babu, ba a taɓa yi ba, kuma in Allah ya yarda ba za a yi ba, don duk abin da ya shafi layin laifi kauce mar muke.